Ɗan jam'iyyar Labour Andy Burnham ya yi nasara mai gagarumar rinjaye a zaɓen cike gurbi na mazaɓar Macclesfield da ke arewacin Ingila, lamarin da ya ƙara jefa siyasar Birtaniya cikin sabon yanayi na rashin tabbas. Nasarar tasa ta ba shi damar komawa majalisar dokokin ƙasar tare da buɗe masa hanya wajen ƙalubalantar Firaminista Keir Starmer a shugabancin jam'iyyar Labour. Da yake jawabi ga magoya bayansa bayan bayyana sakamakon zaɓen, Burnham ya ce al'ummar Birtaniya na buƙatar sauyi mafi zurfi a fannoni da dama da suka haɗa da tattalin arziki, ilimi, masana'antu da kuma tsarin shige da fice. Ya jaddada cewa lokaci ya yi da za a mayar da hankali wajen bunƙasa yankunan arewacin Ingila da samar da ci gaba da zai amfani kowa da kowa. Rahotanni sun nuna cewa Burnham ya samu kusan kashi 55 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, inda ya doke abokin hamayyarsa na jam'iyyar Reform UK da tazarar ƙuri'u sama da 9,000. Wannan nasara ta ƙara ƙarfafa masa ra'ayin cewa Burnham na da damar zama sabon jagoran Labour da kuma Firaministan Birtaniya a nan gaba. Sai dai Firaminista Keir Starmer ya bayyana cewa ba zai ja da baya ba idan aka taso batun sauya shugabancin jam'iyyar, yana mai cewa a shirye yake ya fuskanci duk wata ƙalubale da za ta taso. Masana harkokin siyasa na ganin cewa nasarar Burnham a Macclesfield na iya zama wani muhimmin juyi da zai sauya alƙiblar siyasar Birtaniya a watanni masu zuwa.